Bayan taron manema labaru da Dauda Kahutu Rarara ya wanda ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wankin babban bargo.
Wannan ta aje a faɗa ɗin a gaya ma talakawa gaskiya, Buhari ya kashe ƙasa, ya rushe ƙasa. Saboda yanzu a gwamnatin Buhari ƙiri-ƙiri duk bala'in da muka yi muka gama, a ƙarshen rayuwa ta aka so a ɗauka. Ƙarshe ranar da aka cire mun, ran da aka ƙona mun ofis, aka ƙona mun gida, aka ƙona mun motoci, aka ƙona mun plaza, ake neman 'ya'yana da matana a kashe su, ake nema na a kashe ni. A ranar washe gari IG wanda ya sauka ya ce ya cire mun 'yan sanda. Da Allah so yake in mutu ko in rayu.
Tsuguno ba ta ƙare ba a masana'antar ta Kannywood. A yau dai mawaƙan Kannywood ƙarƙashin jagorancin Ali Isa Jita sun kai ziyara wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har gidansa da ke Daura. Daga cikin waɗanda suka kai ziyaran, waɗanda suka fi sanuwa akwai Ado Gwanja, Abubakar Sani. Wannan ziyara na zuwa ne jim kaɗan bayan da Rarara ya fito ya yi wa Buhari wankin babban bargo, inda ya ambace shi da kalamai iri-iri waɗanda suka jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. A ƙarin cikin waɗanda suka kai ziyaran wa shugaba Buhari a gidansa da ke Daura, akwai Farfesan Waƙa da dai sauransu. Wannan ziyara mutane da yawa suna so su ji mene maƙasudin wannan ziyara kuma don me aka kai ta. Za mu sako muku cikakken bayani na waɗanda suka kai ziyarar nan gaba.